Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci ya duba na tsanaki za mu yi tare da ɗauraya dangane da jerin abubuwa da ke ci gaba da faruwa a duniyar ƙwallo. Yayin da kamar da muka sani, tuni muka ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich ta shammaci duniya ta sallami mai horas da ita Julian Nagelsmann, yayin da mai horas Thomas Tuchel, tsohon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, ya mai gurbinsa. Za mu dubi wannan hukunci da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich ta yanke dangane da mai horas da ita Julian Nagelsmann tare da mai gurbinsa da mai horas Thomas Tuchel. Kazalika za mu dubi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles ta Najeriya wanda ta bada kunya a kara wanda ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Guinea Bissau a babban birnin tarayya Abuja, a karawar wasan neman tikitin shiga gasar cin kofin ƙwallon kafa ta nahiyar Afirka, inda ƙungiyar ta ƙasar Guinea Bissau ta shammaci Super Eagles ta Najeriya. Za mu dubi wannan kara mu ga shin wani abu ne faru a wannan kara da Super Eagles ɗin ta Najeriya ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Guinea Bissau a babban birnin tarayya Abuja. Kazalika za mu dubi jerin wasanni da ake ci gaba da fafatawa da neman tikitin shiga gasar cin kofin Euro, yayin da fitaccen ɗan wasa a duniyar ƙwallon kafa wanda muka yi magana a kansa a wato faifan bidiyo na ƙarshe da muka sanya a wannan shafi, Cristiano Ronaldo, yake ci gaba da jin zarensa a duniyar ƙwallo. Za mu dubi rawar da Cristiano Ronaldo ya taka tare da tarihin da kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila, wato ɗan wasa Harry Kane kenan, ya kafa, yayin da za mu dubi wannan bayanai da suke ci gaba da kai kawo a duniyar ƙwallo a daidai wannan lokaci. To ba tare da ɓata lokaci ba dai mu shiga cikin tattaunawar gadan-gadan a daidai wannan lokaci, mu faro daga kan ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya. Yayin da ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya ƙasar Guinea Bissau ta shammace ta a filin wasan ta na babban birnin tarayya Abuja a Najeriya, wato karawar da suka yi wasan neman tikitin shiga gasar cin kofin nahiyar Afirka na shekara ta 2024 a ƙasar Cote d'Ivoire. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Guinea Bissau dai ta doke Super Eagles ta Najeriya da ci tak mai ban haushi. Ƙwallo ɗaya tilo da ɗan wasa wato Mama Balde ya zira a ragar ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya, kamar yadda wasu ke gaya masa Samba Balde, ya tabbatar da cewar ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya ta sha kashi a wannan kara'a. Idan ka duba tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles ta Najeriya, musamman jerin 'yan wasa na farko da suka fara taka leda a wannan kara'a, ka fara daga tsakiyar fili, tunda salo ne da mai horaswa Joseph Peseiro amfani da shi na huɗu a baya, huɗu a tsakiya, huɗu a gaba, 4-4-2 a turance. 'Yan wasa da suke fafata leda a ɓangaren gefe da gefe, Samuel Chukwueze da kuma ɗan wasa wato Ademola Lookman na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atalanta. Tsakiyar ko akwai ɗan wasa Wilfred Ndidi na ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Leicester City, ga ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton wato ɗan wasa Alex Iwobi, wanda shi ma ya kasance a cikin wannan tawaga a karawar da Super Eagles ɗin ta Najeriya ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Guinea Bissau ɗin. Waɗannan jerin 'yan wasa kaɗai, haɗa da 'yan wasan gaba da suka haɗa da ɗan wasa Victor Osimhen na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli, wanda a wannan kakar tuni ya zira ƙwallo 25, ga ɗan wasa Kelechi Iheanacho na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City, wanda shi ma a wannan kakar tun bayan juyawa sabuwar shekara yana taɓuka abin kirki wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City. Ko shakka babu za mu yi tsammanin cewar Super Eagles ta Najeriya za ta samu nasarar doke wannan ƙungiya, amma abin mamaki Super Eagles ɗin ta Najeriya bata ma ta aikata wani abin kirki a wannan kara da zaka ce ai ta ma kai wani yunkuri na ganin cewar ta kai farmaki wa ita ƙungiyar ta Guinea Bissau ba. A filin wasa na Moshood Abiola a babban birnin tarayya Abuja a Najeriya da aka fafata wannan wasa. Abin mamaki, a gaban magoya bayan Super Eagles ta Najeriya, duk da kalaman kaftin ɗin ƙungiyar da Super Eagles ta Najeriya Ahmad Musa da ya na gargaɗin jerin 'yan wasa da suke taka leda Super Eagles ɗin ta Najeriya cewa karawa da ƙasar Gini ba karawa wasa mai sauƙi bane, amma duk da haka suka bada kunya. Victor Osimhen ya lashe takobin cewar wannan shine lokacin da za su sanya farin ciki a cikin zukatan magoya bayan ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya bayan takaici da suka sanya musu 'yan watannin da suka gabata. Duk da haka hakan bai samu ba. Menene matsalar Super Eagles ta Najeriya? Joseph Peseiro shi ma karan kansa da alama bai san matsalar ƙungiyar ba. Na ga korafe-korafe da mutane suka yi na filin wasa na cewa dole a inganta filin wasa, saboda wannan filin wasa ba filin wasa ne wanda 'yan wasan Super Eagles ɗin ta Najeriya suka saba taka leda a kansa ba, saboda rabi da kwatansu daga cikinsu dukansu a nahiyar Turai suke taka leda, musamman idan ka dubi jerin 'yan wasa da lissafo daga ɓangaren tsaki zuwa ɓangaren gaba, duka 'yan wasa ne waɗanda suke taka leda a nahiyar Turai. Ga ɗan wasa Zaidu Sanusi, shi ma a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Porto nahiyar Turai ke taka leda. Ga ɗan wasa Osayi Samuel, shi ma a nahiyar Turai ke taka leda. Kevin Akpoguma shi ma haka. Ga kuma mai tsaron ragar ƙungiyar Francis Uzoho. Duka jerin 'yan wasa ne wanda suke murza leda a ƙungiyarsu a nahiyar Turai. Wannan ma za a iya saka shi a cikin lissafi, amma duk da haka ni bana ɗaukan wannan a matsayin wani uzuri da za a yi wa jerin 'yan wasan ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya da suka gagara taɓuka abin kirki a wannan karawa. Ya kamata a ce ko da fili mai kyau Ko babu fili mai kyau, Super Eagles ta Najeriya ta samu hanyar da za ta bi dan ganin cewa ta doke wannan ƙungiya ta ƙasar Guinea Bissau a wannan kara da suka yi. Amma fa akwai jan aiki a gaban ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya gaskiya. Duk da cewa a farkon wannan wasa mun ga yadda 'yan wasa irin su Kelechi Iheanacho, wato Victor Osimhen, Moses Simon da kuma ɗan wasa Samuel Chukwueze duk suka yunkuri dan ganin cewa sun zira ƙwallo, amma sai dai hakan bai samu ba. Victor Osimhen, kamar da faɗa, yana da kwallaye 25 wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli. Samuel Chukwueze yana da wato lambobi masu kyau, ya zira ƙwallo 11, ya ba da tallafi an zira ƙwallo 11. Za ka yi tsammanin cewa zai yi wani abin kirki. Kuma muna ganin ɗan wasa Moses Simon da kuma ɗan wasa Samuel Chukwueze, ko da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Guinea Bissau ɗin ta yanke hukuncin tare gida kamar da ta tare, muna da 'yan wasan da za su dinga ɗaukan ƙwallo suna yankan mutane ɗaya biyu suna cire su a wannan wasa, kuma suna duba 'yan wasan da za su ba wannan ƙwallo su zira, amma sai dai hakan bai samu ba. Super Eagles ta sha kashi a filin wasan ta na Moshood Abiola, kuma hakan ya tabbatar da cewar ƙungiyar ta Super Eagles a daidai wannan lokaci ta koma mataki na biyu a wannan rukuni na A, yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Guinea Bissau din ta ƙwace wannan rukuni bayan wannan nasara da samu na ci ɗaya tak mai ban haushi akan ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya. Amma fa sai dai akwai sauran aiki a gaban ƙungiyar ta ƙasar wato Guinea Bissau, karawa da za ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles ta Najeriya wasa na biyu nan da kwanaki kaɗan masu zuwa, inda ake fatan cewa a wannan karawa ma dai za a kai ruwa rana, yayin da ƙungiyar ta Super Eagles za mu jira mu gani shin za ta iya mayar da martani a wannan wasa na biyu da za ta dangana ta fafata da ƙungiyar ta ƙasar Guinea Bissau, ko a'a ƙungiyar ta ƙasar Guinea Bissau ne za ta sake doke ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya. Amma dai bayani na gaskiya shine an ji kunya sau ɗayan nan kan. Ban yi tsammanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Guinea Bissau za ta iya doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles ta Najeriya a wannan karawa, har ma a babban birnin tarayya Abuja a wannan kara da suka yi. Super Eagles dai a halin yanzu wasanni 5 kenan ba tare da ta samu nasara ba, karo na farko a tarihi, inda lokaci na ƙarshe da aka doke Super Eagles ta Najeriya a gida a babban birnin tarayya Abuja ko a Najeriya baki ɗaya tun shekara ta 2021. Ga dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Guinea Bissau ta ka ƙarshen wannan tarihi. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance dangane da ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya, amma ana buƙatar gyararraki daga sassa daban-daban dan ganin cewar an inganta abubuwa gaskiya. Akwai 'yan wasa ba wai babu ba, amma an rasa yadda za a yi a fito da iyakar iyawansu na ganin cewar sun ci gaba da ba da guduma 100% kuma sun samu nasara wa ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya. Kafin wannan wasa dai a wani mataki ina tunanin cewar ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya watakila in har ta samu nasarar doke ƙasar Guinea Bissau din, a iya sanya ta a cikin jerin kungiyoyi da ka iya lashe gasar ta cin kofin nahiyar Turai gabaki ɗaya. Amma yanzu kan na janye bayani na gaskiya. Dan akwai sauran aiki a gaban wannan ƙungiya ta Super Eagles ta Najeriya. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su ci gaba da gudana dangane da ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya. Tunda muna magana ne dangane da ƙungiyoyin ƙasashe. Tunda muna magana ne dangane da ƙungiyoyin ƙasashe a daidai wannan lokaci, mu dubi ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal tare da mashahurin ɗan wasan ta Cristiano Ronaldo, wanda jiya mun riga mun yi shimfiɗa dangane da irin rawar da ɗan wasan ya taka na tallafa kungiyarsa ta samu nasara a wasan farko ƙarƙashin jagorancin mai horaswa Roberto Martinez a daidai wannan lokaci. Cristiano Ronaldo har yanzu dai bai gajiya ba kuma bai taka birki ba, yayin da yake ci gaba da fatan cewar zai samu nasarar cimma burinsa na lashe gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya da ƙungiyar ta ƙasar Portugal. Ronaldo dai ya zira ƙwallaye biyu a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liechtenstein yayin da ƙasar Portugal ta samu nasarar ci 4-0 a wannan kara da suka yi. Cristiano Ronaldo ƙwallo da ya zira a bugun da kai sai mai tsaron gida ya tabbatar da cewa ya zira ƙwallo a bugun da kai sai mai tsaron gida har ƙwallaye 150 a tarihinsa na taka leda, yayin da ɗan wasa Cristiano Ronaldo ƙwallo da ya zira ta bi a bugun tazara ya tabbatar da cewa ya zira ƙwallo a bugun tazara na 60 a tarihinsa na murzalida wa ƙungiyoyi da ya fafata da kuma ƙungiyar ta ƙasar Portugal. Cristiano Ronaldo a daidai wannan lokaci, kamar yadda muka faɗa a faifan bidiyo na ƙarshe da muka sake, shine ɗan wasan da ya fi kowane ɗan wasa taka leda a tarihin ƙungiyoyin ƙasashe a duniyar ƙwallon kafa a daidai wannan lokaci. Ronaldo bai gajiya ba. Wasanni 197 kenan da ya fafata, yayin da sauran jerin 'yan wasa da dama suke riƙe da kambun tarihin fafata wasanni 196 wa jerin ƙungiyoyinsu. Kuma ɗaya daga cikin jerin 'yan wasa da ke murzali da a halin yanzu wanda yake cikin wannan jadawali, ɗan wasa Sergio Ramos zai da fafata wasanni 180. Kuma kamar da ka sani, tuni Sergio Ramos ya jingine takalmansa na murzali da alama dai Ronaldo yana kan ganiyarsa na ganin cewa ya ci gaba da kafa tarihi a kowane sassa, inda tuni ɗan wasan ya zira ƙwallaye 120 a wato wasanni da ya fafata wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal ɗin gabaki ɗaya a daidai wannan lokaci. Ronaldo da ƙasar Portugal ba su gajiya ba, duk da cewar sabon mai horaswan ya fuskanci suka daga sassa daban-daban na irin salon 'yan wasa da ya amfani da shi, amma Cristiano Ronaldo ya mayar da martani ta hanyar da ya dace dangane da kalamai da aka masa da kuma suka da ya fuskanta Na dawowansa cikin wannan tawaga na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Portugal. Ronaldo dai bai gajiya ba, kamar da na faɗa, yana nan yana ci gaba da jan zaransa kuma yana kan ganiyarsa tare da ƙungiyar ta ƙasar Portugal a daidai wannan lokaci. Za dai mu jira mu gani dangane da Cristiano Ronaldo da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Portugal ɗin, wanda ɗan wasan a halin yanzu yake ci gaba da nuna iyakar iyawansa har yanzu a duniyar ƙwallo. Dan wasan da ya fi kowane ɗan wasa zara ƙwallo a tarihin ƙwallon ƙafa gabaki ɗaya, ƙwallo 830. Kazalika da shi ma abokin wato hamayyarsa Lionel Messi bai gajiya ba shi ma tare da ƙungiyarsa ta ƙasar Argentina, inda suka samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Panama da ci 3-0. Lionel Messi shi ma bugun tazara ya zira a wannan kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina ta yi, yayin da ƙasar ta Argentina take ci gaba da yin bikin lashe gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya. Messi dai ya buga bugun tazara har guda biyu kafin ya samu nasarar zira na ukun, wanda guda biyun gabaki ɗaya bugi turke a ƙarshe ko ƙwallonsa ta faɗa zare, shi ma hankalinsa ya kwanta. Messi da Ronaldo kenan. Wannan ƙwallo da Cristiano da wato Lionel Messi ya zira shine tabbatar da cewa ɗan wasan ya zira ƙwallo 800 a tarihin sa na murzali da a duniyar ƙwallo. Kaji ba. Wannan yana 830, wannan yana 800. Kai malam. Har yanzu dai akwai sauran rana aka dangane da hamayya da ke tsakanin Ronaldo da Lionel Messi a duniyar ƙwallon ƙafa. Abin yana tafiya, suna tsufa, amma har yanzu ba su haƙura ba kuma ba su ja jiki ba. Ba su ma bar Kylian Mbappe da ɗan wasa Erling Braut Haaland ɗin sun ci gaba da jan zaren su kamar yadda ya kamata an mayar da hankali a kansu ba. Har yanzu na yin iyakar iyawansu dan ganin cewar sun ja hankalin duniya da a karkata kansu a ci gaba da kallon su a duniyar ƙwallon ƙafa. To abu dai gashi ga yanda yake, Messi da Ronaldo, abubuwan da suka faru kenan a wasannin ƙasashe da suka fafata. Idan muka tsallake wasannin ƙasashen ku, bayan rawar da Cristiano Ronaldo da Lionel Messi suka taka tare da ɗan wasa wato kwance tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta Najeriya da suka sha kashi a karawan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Guinea Bissau. Mu dubi wasannin jerin wasanni da ake wato ci gaba da shirin tunkarin fafata a wasannin ƙasashe, yayin da kwanci a wasannin ƙungiyoyi, yayin da idan muka dubi jerin ƙungiyoyin a daidai wannan lokaci, kamar yadda na faɗa a farko, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta shammaci duniya yayin da ta sallami mai horas da ita Julian Nagelsmann. Abin da yasa nace ta shammaci duniya shine Julian Nagelsmann, ƙungiyarsa ta Bayern Munich tana cikin gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, ta kai wasan dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final, bayan ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Bayan wannan nasara ta samu akan PSG, hakan ya tabbatar da cewa ta lashe duka wasanninta a gasar cin kofin zakaru a wannan kakar, wanda hakan ya kasance karan farko. Bayan haka Bayern Munich tana mataki na biyu, maki ɗaya tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund a teburin gasar cin kofin Bundesliga ta ƙasar Jamus. Tana cikin gasar cin kofin DFB Pokal, tana wasan dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final. Ta lashe gasar cin kofin German Super Cup a farkon wannan kakar, amma duk da haka Bayern Munich din ta sallami ƙungiyar ƙwallo, ta sallami mai horaswa Julian Nagelsmann a wato daidai wannan lokaci a ƙungiyar ta. Kuma tuni ta tabbatar da cewa ta maye gurbin mai horaswa Julian Nagelsmann tare da tsohon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, wato Thomas Tuchel mai shekaru 49. Thomas Tuchel dai tuni ya karɓa aiki, kuma an bayyana cewa ya sanya hannu akan kontragin shekaru 2 zuwa shekara ta 2025 ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich din a daidai wannan lokaci. To fa kaji Julian Nagelsmann, abin da ya bani mamaki akai shine kamar da na lissafo irin rawar da ke taka a ƙungiyar ta Bayern Munich, amma duk da haka ba su gajiya ba kuma suka sallame shi. Kuma bayani ya nuna cewar Bayern Munich din ta sallame mai horaswa Julian Nagelsmann ne ba don wani abu ba, sai don rashin ci gaba da 'yan wasan ta suka samu da kuma irin salon wasa da yake amfani da shi. Amma tambayan anan shine, salon wasan yana kawo sakamako ko ba kawowa? Yana kawo sakamako. Wato mai horaswa Julian Nagelsmann ya shafe kusan mako guda ba a gan shi a sansanin horas da 'yan wasan Bayern Munich din ba, saboda an bayyana cewa yana hutu. Wai wannan hutu da mai horaswan ya tafi shine abin da ya ƙara tunzura mahukunta a Bayern Munich suka sallame shi, saboda wannan lokaci ne a cewar su mai matuƙar muhimmanci da ya kamata a ce ya kasance da 'yan wasansa a sansanin horaswa, amma duk da haka ya ɗauki hutu. Shi ma mai horaswan ba a gaya masa bayanin a hukumance ba, sai dai gani da yi a shafukan jaridu cewar an sallame shi daga aiki a Bayern Munich. Bayern Munich bata kyauta masa ba ko kaɗan. Amma dangane da wasu bayanai, idan ka duba abin yadda yake ta wani ɓangare kuma, ka dubi mai horaswa Thomas Tuchel. Mai horaswa Thomas Tuchel mai horaswa ne mai matuƙar nagarta, saboda ya nuna iyakar iyawansa a sassa daban-daban na faɗin duniya. Kuma bayan tana ganin cewar mai horaswa Thomas Tuchel shine mai horaswan da zai zo ya kama ta inganci dangane da jerin 'yan wasa da take ɗauke da shi. Duba da irin wato rawar da taka tare da Neymar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG da kuma Kylian Mbappe a lokacin da yake aiki tare da ƙungiyar. Hakan yasa take ganin mai cewar mai horaswa Thomas Tuchel shine mai horaswan da ya dace, duk da cewar ta kwana biyu dama tana zaurcin wannan mai horaswa dan ganin ya zo ƙungiyar ya ɗauke ta.
Akwai aiki da ke ajiye a daidai wannan lokaci, kusan za a iya cewar na Real Madrid a ƙarshen kakar wasa da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Tottenham Hotspur, wanda tuni muka ji Tottenham Hotspur din tare da Daniel Levy sun shiga zawarcin mai horaswa Julian Nagelsmann, wanda ita ma a shirye take nan ba da jima ba na ganin ta sallame mai horas da ita Antonio Conte a daidai wannan lokaci, wanda shi ma an bayyana cewar ya shafe kusan mako guda ba tare da an gan shi a sansanin horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Tottenham ɗin ba kenan a daidai wannan lokaci. Kaga kuwa hakan ya nuna cewar ƙungiyar ita ma ba za ta gajiya ba, za ta yi dukkan mai yiwuwa don ganin cewa ta inganta mai horaswa da take shunin ɗaukowa. Dan gaskiya Julian Nagelsmann mai horaswa ne wanda yake burge ni saboda ya san kwanan zancen duk da ƙarancin shekarunsa a duniyar ƙwallo. Mai horaswa ne mai ilimi kuma ya san irin salo da yake amfani da shi na ganin cewa ya samu nasara. Mai horaswa ne wanda ko wanka zai tafi a cikin banɗaki zai ɗauki takarda da biro, in wani tunani ya zo masa, wani tunani ya ga lissafin ta hau, zai rubuta abinsa don ganin cewa da zaran an je filin atisaye an aikata wannan abu. Gaskiya a gani na Bayern Munich ta yi kuskuren sallaman wannan mai horoswa a lokaci mai matuƙar muhimmanci a wannan kakar, amma ba za mu yi saurin cewa haka ba, duba da cewar ita ma Bayern Munich din idan ka dubi bayanin yadda yake tana tunanin cewar mai horoswa Thomas Tuchel zai zo inganta mata ƙungiyar ta kuma zai lashe mata gasar cin kofin zakaru kamar yadda ya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, dan ya karɓa aiki a Chelsea a watan Janairu ya lashe gasar cin kofin zakaru zuwa ƙarshen kakar wasa. Kuma idan har ta jira zuwa ƙarshen kakar wasa, mai horoswa Thomas Tuchel na iya sauya tunani ga jerin kungiyoyi daga sassa daban-daban irin su Real Madrid wanda za su zo zawarcin sa, kuma da zaran kungiyoyi irin Real Madrid sun zo zawarcin sa, ka san fa babu wani bayani da zai bi ko uku dangane da wannan al'amari. Dole ne mai horaswa zai mayar da hankali ga dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da sauran masu horaswa ma a duniyar ƙwallon kafa. Bayern Munich ta yanke hukuncin ta, ta sallami mai horaswa wanda ya samu nasarori 60 cikin wasanni 84 da ya horar da ƙungiyar kuma ya lashe gasar cin kofin Bundesliga ta ƙasar Jamus. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su ci gaba da kasancewa dangane da Bayern Munich da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Tottenham din wanda ta shiga zauricin tsohon mai horas da 'yan wasan Bayern Munich din a daidai wannan lokaci, wato Julian Nagelsmann. Thomas Tuchel zai kama aiki a Bayern Munich kuma zai fara aiki ne a ranar Litinin mai zuwa don ganin cewa ya shirya ƙungiyar da za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund a wasan da za a ce na saman teburi, tunda Borussia Dortmund ita ce a saman teburi a daidai wannan lokaci da zarar maki ɗaya tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance. A daidai wannan gabar na ka ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sayan bayani a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.